Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainabu Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mun kwana inda muka ji so a yi miki musu alƙawarin ba su auren ki. Ina son ki daure ki bani haɗin kai, ki cika ɗanɗanon lokacin mana mu yaƙo zuciyar Suleiman ya dawo gare ki. Idan har ba mu yi nasara ba zuwa lokacin da magabatan Malam Saminu suka zo, to sai mu haƙura ki karɓi aurensa. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel masoya, sai kun ji mu. Jin haka ne sam Safina ta ƙi yarda, domin tana ganin mai Suleiman zai da ita ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba, ga tofa alatsi ne da za ta sha daga bakunan hannu, ba wanda zai yarda da gaske son sa ta ke, tunda an san ba ta saba soyayya ba don Allah ba. Da su ɗin goshi an ta shawo kanta, ta kawo mata ƙyalli da ba'ida da nuna mata cewa saboda surutun mutane za ki hana zuciyarki take so ba, kuma Allah ya miki cikin ikon burinki yasa kike tsinta kanki cikin soyayyarsa. Abinda kawai zaki yi ki rama wa Suleiman halaccin ɗin garin da ya miki a baya shine ta hanyar tsayawa tsayin daka har sai kin cimma burinki akan kin aure shi. A nan zaki kasance tare da shi, ki kyautata rayuwar shi, ki bashi duk irin gudunmawar da yake buƙata daga mace ta gari. Na sani ba abu ne mai sauƙi ba, sai kin yi haƙuri, kin toshe kunne daga dukkanin abin da zaki ji, ki kuma rufe ido daga dukkanin abin da a lokacin da kike ƙoƙarin shawo kansa. Ki mace ce, ya kamata ki yi amfani dukkan kissar da Allah ya hore miki da jan hankalinsa, ki bi duk wani wasu matakan na jajircewa da juriya yayin da ake neman nasara. Farko zan fara baki lambar wayarsa, sauran aikin kuma ya rage naki. Haka ta yi tausasa tana ƙara mata ƙwarin gwiwa har sai da ta ga Safina ta gamsu, ta amince da shawararta, kuma ta samu ƙwarin gwiwa ta tunkara Suleiman har sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Tunda Anjima ta bata lambar, sam ta kasa kira har aka yi kwana 2, sai sake-sake ta rasa inda za ta ɓullo. Idan ta sake wancan sai ta warware ta ƙulla wancan. Abin ne kunya, sam ta ƙi inda za ta fara. Da yammaci ta daure ta yi ta maza tana kwance a gida ta daba domin Suleiman. Ta ƙara kunna tana sauraron ringin ɗaya ta wayar take kwana, ringin ɗaya yana bugawa ne da ƙwarin bugun zuciya. Cikin sa'a kuwa ya ɗauka tare da sallama. Abin mamaki fa ji ya ɗaga, duk sai ta rikice ta rasa, sai ta yi shiru. Shi kuma bai san lambar ba, don haka ya buƙaci sanin waye mai magana. Cikin yan ta sanar da shi ko wace ce ita, amma sam ta kasa sanar da shi dalilin kiran, sai ta take ba shi haƙuri. Abin haushi ma ya bashi. To me kuma Safina sake nema a wajen? Sai ya daure nuna mata ai ba komai, ya wuce, da gaske yake, ya yafe mata, ta daina tuna komai, ta ci gaba da harkokin. Kawai ba ta jira cewa ko bai katse kiran ba ta bara bayan kwana 2 ta sake kiransa, ko ba sai ita ma ta ce shi ya sa ya ɗaga kiran waya. Sun gaisa, ta fara yin kama kama wai kiran hitai. Wai kiran hitai domin su gaisa, shi ko ya ce yayi kawai, ya gode ya kashe wayan. Tun daga nan ta samu damar ci gaba da kiran gaisuwa tare da tura masa daddaɗan saƙonni mai ɗauke da fatan alkhairi da addu'a. Wannan lokaci kuma takan tura masa kalaman soyayya masu sanya. A duk lokacin da ta tura masa saƙon sai ta tsaya jin amsa, amma ta ji shiru, domin ba ta taɓa nuna alamun wai yana ganin saƙonta ba. Duk lokacin da ta kira wayar sai ya tambayi wace ce, domin bai danna lambar ta ba. Haka bai taɓa samun kowa ya sanya mata a jiki. Haka ne yadda ta ɗaura na yaƙon zuciyar Suleiman ta dawo da tsohuwar alaƙar su ta baya. Haka ta ci gaba da dukkan dabaru da hanyoyin da za ta jawo hankalin Suleiman, amma abin nata sai tana yi baya. Idris da lallen duniya rawan 'yan mata, wai yau ita ke ta neman soyayyar Suleiman bijire mata. Suleiman ɗin da ya matsu a kanta, yake matuƙar ƙaunarta, yake gudun ɓacin ranta. Suleiman ɗin da zai iya zama mata farin ciki duk inda. Lallai ta yi dasarar sake da damar Nafisa ta cuce ta, ita ma ta cuci kanta da biye wa shawarar ƙawaye shaiɗan. Ta ƙara ganin masoyinta na haƙiƙa. Kai cona, ina ma hannun agogo zai dawo baya da ta gaji da kewaye-kewaye. Wata rana kawai ta fito baro-baro ta fayyace ma abin da yake ranta, tana fatan Allah ya sa amince su sake sa soyayyar su. Buƙar bakin sai ya ƙyalƙyale da dariya ya ce.
Ya ce, "Anya ko Safina kina cikin hankalinki? Wannan magana kin san ko da wa kike magana? Idan har kin manta bari na ba wani ba ne face Suleiman ɗin nan, talaka mai buge-buge wanda bai mallaki komai ba, bai ajiye ba, wanda ba wani ajiye ba, wanda ba zai iya shirya miki biki na kece raini ba, ya fitar da ke kunya a cikin ƙawayenki, wanda ba zai iya ɗaukar hidimominki ba balle ya iya riƙe ki. Don haka da a baya kike hangen kin fi ƙarfin, a yanzu ma haka nake, ke ba tsari na bace, kin fi ƙarfi na, kin barin na ci gaba da matata wacce ta zama min haske maganin duhu a madubin abin duba na. Yaushe wacce wata ta san daraja ta ke son kasancewa da ni a kowane hali, yar halak wacce ta san mutunta, ta san halaccin ƙauna, wacce ta tallafe ni a lokacin da na fita da rai. Akwai mata irin ta wannan zamani? Ita kaɗai take ishe ni na ƙarasa ragowar rayuwata da ita. Ina fatan zaki fita daga rayuwar ta ki ji kina neman mijina ke cire ni wanda kika ganin zai iya hidimomin ki, kuma ina fatan wannan ya zama karo na ƙarshe da zaki sake bugo min waya. Ya kashe wayar sai ya barta da waya a hannu. Cikin tsantsar takaici ta fashe da kuka, shine abin da take gudu ya faru, ta zubar da ƙimarta a wajen neman buƙatar kuma bata biya ba. Tana ambaton Allah, kai ne kawai san Suleiman irin mijin da ya dace da ni, irin mijin da kowace mace ta san ciwon kanta fatan samun. Allah ka dawo gare ina karo na biyu, ka sake bani dama, zan gyara kurena, nima zama mace ta ƙwarai gare ka, ka zama duk irin kalaman macen take so na zama. Wallahi Suleiman, na sauya daga wacce Safina da ka sani a baya, na zama wata Safina wadda wasu ƙyale-ƙyalen da burukan rayuwa ba sa gabana. Suleiman, a shirye nake na aure ka, na zama duk da kai, ko da baka da komai, ko da a ce kai ne kafi kowa talauci a duniya, ni ina da shi, in ni ina shin za mu zauna mu yi rayuwa mai daɗi. Menene amfanin aikin nawa? Menene amfanin kuɗin da ba za ka more su ba, Suleiman, alhali kai ne na sila duk wani abin da na samu a rayuwa, kai ne sila duk wani matsayin da na taka? Tana saurata ne Suleiman ɗin yana gabanta, sai da ta gaji don kanta ta shiru, ta ci gaba da kuka mai ratsa zuciya, irin kukan nan mai sanya ruɗanin zuciya, irin kukan nan da rashin wani abu mai girma a rayuwa, abin da kana gani amma ya fi ƙarfin ka, gashi babu komai balle ya rarrashe ka. Sai a yau lallai ta gane ba ƙaramin kuskure ta tafka ba, kuskuren da ya haifar mata da tari da na sani nadama mara amfani. Gashi yanzu sai girbar ɓacin rai da takaici take wanda bata san ranar ƙarewa ba. Sai yau ta gaskata karin maganar nan da Bature yake cewa dama sau ɗaya take zuwa a rayuwa, amma duk da haka bata ƙare ba. Hausa ya ce wanda yana da naci wata rana zai dace. Ita ma za ta ci gaba da naci don Allah zai sa wata rana Suleiman ya ji tausayinta ya karɓe ta soyayya. Tunda ta ga furta Suleiman ba za ta haƙura ba har sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi, domin soyayyar Suleiman a yanzu ta fara ta san ranar da za ta daina. Don haka sai ta sauya salon ta hanyar amfani da wasu sababbin layukan wayar da ta ci gaba da kiransa, tura masa saƙo. Da zaran ya ɗaga ita sai ya kashe wayarsa, ya yi blocking ɗin lambar, yana hana kiranta shiga wayarsa. Amma gobe don naci sai ta sake kiran da wani sabon layin da ma saƙonni, kuma ko da buɗewa baya yi, tunda suka shiga haka yake goge su. Shi abin tun yana bashi haushi har ya dawo yana bashi mamaki. To shin me Safina take nufi da shi? Ran hankali ne ko kuma wata sabuwar hanyar yaudara ta ɓullo da ita? A baya ta ƙi shi bashi da shi a da ke neman ya dawo gare ta don ta ga Allah ya rufa masa asiri, ko kuwa don duniya ta juya mata baya ne, ta rasa mijin shi ne take son kama kama. Don haka ya tattara ya watsar da lambar ta don bai san inda ta dosa ba. Anty Zaura ma ya ɗauke ta ƙafa a gidan tun da ya ga ita ma tana neman ta takura masa da roƙon da magiya. Baya da niyyar ƙara aure, matar shi ɗaya ta wadatar da shi komai. Ko da Allah ya ƙaddara masa ƙarin aure a gaba, to ba zai auri Safina domin bata daga cikin tsarin matan da zai iya zama da ita a gaba. Don haka ta yi haƙuri ta fita daga maganar shi. Fa a yanzu baya da son jin duk wani abin da ya shafi Safina, gaba ɗaya soyayya ta rushe a zuciyarsa. Safina kuwa al'amarinta kullum ƙara karɓarewa yake ta iya matuƙar sanyi, tunda shin me yasa rayuwa take zuwa mata a haka? Me yasa ta bata da sa'a a rayuwa? Me yasa duk tarin kuɗaɗen da kwalliyar ilimominka da ta tare da suka gaza samar mata da farin cikin rayuwa? Ashe ba ne ba yake iya mafi gurbin masoya a masoyin muhimmancin sa ban yake ji take yi idan har bata ba komai zai iya faruwa. Nan da nan ta same to ko da ta fita daga kamanninta ko da abinci ko ta iya ci, kafin ta ankara abin har ya kai ta ga kwanciya. Ba ta iya fita ko ina saboda wani zazzafan jiri da ke ciwo wanda bai sauka sam jikinta ba ƙwari, ji take kamar iska za ta ɗauke ta, ga bugun zuciya ya ƙaru fiye da ƙima. A kwana 5 da kwanciyarta har ranar Laraba sai ta sa aka ita cikin wani mawuyacin hali, numfashinta yana fita da ƙyar. Aka kwashe ta ranga-ranga sai asibitin. Gwajin farko likita yayi ta gamo da jininta ya yi mummunan hawa domin har ya kai 210. Ta tsananin damuwa da tunani kuma da asa a ranta yasa zuciyarta ta gaza aiki yadda kamata, ga ƙara baccin da rashin cin abinci sun haɗu sun haifar mata da wasu tarin matsalolin. An fara sanya mata sannan aka ci gaba da bata taimakon gaggawa har ta farfaɗo. Wannan bayani na likita ba ƙaramin tada wa Baba hankali yayi ba, jin cewa zuciyar Safina ta gaza aiki, tana dab da kamuwa da ciwo. Nan da nan ya kira yayanta a waya wadda suka kurkusa suka iso na nesa kamar yaya Samari ya biyo jirgin yamma. Abinka da ƴar gata, tuni asibitin ya cika da ƴan uwa, kowa na cikin juyayi da damuwa saboda tuna Safina take bata taɓa rashin lafiya da ta kai gadon asibiti ba, bata taɓa yin wata cuta mai zafi haka ba. Ƙarewa ma Safina bata ma yawan laulayi bace ko da, don haka kowa ya ruɗe. Amma sam Baba ya hana sanarwa da Inna abin da yake samun ta don tafi kowa ruɗewa. Kowa an ce malaria ce ta mata, mu kullum ma Rahama take raha ai ce take yi. Ranar Lahadi kwana 4 da kwanciyar Safina, Rahama ta shirya tsaf bayan ta kammala girke za ta kai asibiti, ta zuba kayanta a goma suka nufi asibiti. Ba su yi nisa da fara tafiya ba wata mota ta shirin shararo abu ta buge motar ta har jiyoyi baya suka fashe. Allah dai ya taƙaita babu abin da ya faru. Dajoji suka farfashe, nan da nan ta rutse ta gefen hanyar motar da gudu ta so ta yi faki. Mutane biyu da ke cikin motar suka fito, da alamar direba ne da mai gida. Mamallakin motar da kansa ya ja yana duba irin ɓarnar da suka yi mata. Direba kuwa ya nufo Rahama wadda take zaune cikin motar ba ta fito ba. Ya ɗan rusuna, don Allah Hajiya ki haƙuri, gashi kuma mun yi miki ta'anna, mu ma ba mu san ranmu haka ta faru ba, amma yallaɓai ya ce mu ƙarasa gaba akwai wani gareji sai a gyara miki ɓarnar da aka yi miki. Rahama ta ce ba komai malam, babu wani, kuje kawai, Allah ya kiyaye gaba. Haka haba Hajiya, ai bai kamata ki daure mu ƙarasa gareji ba nisa can gefen nan kaɗan. Kar ka damu, ni ce na ce na yafe muku, je ka kawai kar na ɓata muku lokaci, ni ba karɓar ma ramako. Cikin sanyin murya dai ya faɗa wa mai gidan, abin ya burge shi, don haka ya tako da kansa har inda take domin ya yi mata godiya. Yana leƙa cikin mota ya ga mamakin, sai ya ga ashe Rahama ce. Ya farfaɗa fara'arsa, wa nake gani kamar Hajiya Rahama? Sai murmushi Alhaji Iliya kenan, ashe talaka na ganin ku. Yayi dariya. Daga ni suka shiga gaggaisa tare da tambayar bayan rabuwa. Yara suka gaishe shi ya lissafa su, masha Allah yanzu waɗannan ƴaƴanki. In yi dariya ya buɗe baki murfi ta fito ɗan ratsa jikin mota suna tattaunawa yayin da yaron sa ya koma yana jiran Iliya. Ya ce ashe rabo gaisa ne direba ya burge miki mota. Ce babu laifi tun daga shi dalilin haka mun gaisa. Ya ce mun gode ƙwarai da abin da kika yi mana, haka yana nuna har yanzu halin nan naki na karamci yana nan wanda na san ki da shi tun asali. Gaskiya ina taya ki murnar samun mace ta kamar ki, ina fatan ƴaƴanki su gaji halinki na mutuntaka da sanin darajar ɗan adam. Yace na gode ƙwarai, Allah ya ƙara girma, Allah ya raya iyali, domin har zuciyata ta ji daɗin ina Iliya ya mata tama tunanin jin ta ya haɗu da Suleiman. Iliya tun zaman su na zuwa wurin Safina, amma halin tsiyar da Safina take musu ya sa bata kuma fata ta haɗu da su. Amma ta sa jin labaran sun zama manya 'yan kasuwa sun kuma ƙasa a bakin mijinta, sai kuma yanzu take jin labarin Suleiman a bakin Safina. Tun daga lokacin da ta ji neman abubuwa har zuwa halin da take tsinci kanta yanzu dalilin soyayya ta kasance ba ta ɓoyewa 'yar uwarta komai. Rahama ta ce na san da zuwan kamaka tara iyali da yawa ko? Ya ce a'a, yara na biyu kacal, mace da namiji, kasancewar mu ba mu yi aure da wuri ba. Ta ce masha Allah, Ubangiji ya raya su ya yi wa rayuwarsu albarka. Ya sake cewa kin san wa nake aure kuwa? A'a, sai ka faɗa. Ya ce ba wata bace illa Zainab ƙanwar Suleiman.
Ya girgiza kai tare da riƙe baki. Ba shakka, wato tuwo na mai na akai. Yayi murmushi, kin san ƙaunata da Suleiman a jini take, da kansa ya fahimci irin son da nake mata, ashe ita har ta riga ta tsaida mijin aure, amma mutumin nan ya shiga ya fita ya dage sai da ya ga na mallake ta, hankalinsa ya kwanta. Rahama ma ta yi murmushi, la Suleiman ya yi maka halacci, haka ake son abokin ƙwarai ya kasance, wato saboda tsantsar da ke tsakanin ku ya ɗau ƙanwarsa ya baka saboda ƙaunar ku ta zarce misali. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce idan haka ne, me yasa kai baka son ke so? Cikin sauri ya dube ta, kamar ya, me yake so wanda na bana ka? Ya daɗe yana son Safina amma kai baka son ta. Yace abin da yasa saboda Safina ta yi masa ɓatancin da duk masoyinsa zai ji takaicin ji haushin ta, kuma shi ma a tun ya mantar da ita ya daina son ce wallahi har yanzu yana son ta, rantsuwa ne ba zan iya kafara ba, har gobe suna son junansu, suna ɓoyewa ne kawai saboda kar duniya ta zage su, kar a ga wautarsu a gani rashin zuciya. Ya ce wannan kawai hasashe ne irin naki, amma ba gaskiya ba ne, domin kuskure sau ɗaya ake yin sa maimakon kuskure kuma ganganci ne, domin a tunanin babu yadda za a yi Suleiman ya sake sabunta son Safina a zuciya, domin a yanzu babu wata mace a gabansa idan ba matarsa ba. Kar ka yi mamaki, domin shi so ba ruwansa da komai, zuciya kuma ɓoyewa take a ganina balle a hukunta. Iliya ya gyaɗa kai, ƙwarai na yarda da ke Hajiya Rahama, zuciya ɓuya take domin ta a fili take. Ni ne mutum na farko da zan fara hukunta zuciyar abokina, domin ko ta ina Safina ba ta cancanci shiga wannan kyakkyawan zuciya ba. Kada ki ce haka Iliya, domin wannan Safina ba irin ta da bace, wata sabuwar ce mai halin kirki, mai karamci, wadda zuciyarta ta cika da son da tsoron Allah. Ka daina kallon Safinan nan da ka sani. Ya ɗaga ƙafafa, ayya Allah sarki, ina yi mata murna da wannan sabon sauyin da ta samu. To tambaya a nan, shin me ya hana ƴar uwarki aure duk tsawon wannan lokacin? Tace wannan kuma wani ƙuduri ne na Allah, ka san bawa baya iya kaucewa ƙaddararsa. Ƴar uwa tana cikin wani jarrabi da ya kamata a tsaya ta mai Allah ya jarabce ta da rashin aure, ita ma ba so ba, da yake Allah baya yanke maka babu yadda za a yi wani. Kina nufin ki ce min miji ba ta samu ba, kuma irin manyan masu kuɗin take burin ne ba su zo ba? Ta ce a'a, ko ɗaya ba haka ba ne, masu sun fi mata da yawa, duk suna son aurenta, masu kuɗi da masu mulki da manyan 'yan kasuwa, amma da yake ƙaddarar ta kenan sai auren bai yiwu ba. Amma yanzu akwai wani abokin mijin da ya fito yana neman aurenta, har magana ta yi nisa. Iliya cike da juyi ya ce Allah ya kyauta, Allah ya sa a yi wannan ɗin, Allah ya sa rabon gaske ne. Ban yi mamakin jin haka ba, in kin san shi Allah yake jarabci bawansa duk hanyar da ya so, wata kina kuma Safina ta jarabta kenan. Ya gyaɗa kai ta nisa ta ce amma don Allah ina buƙatar taimakon ka. Irin taimako ne? Idan zai yiwu mu haɗu ni da kai mu ceto rayuwar ƴar uwata, kada ka waiwaya ka duba abubuwan da suka faru a baya. Cikin mamaki ya ce ban fahimci abin da kike nufi. So nake ka bani goyon baya nan labarin Safina da abokinka Suleiman. Kamar ya? Ki yi min bayani gwari-gwari yadda zan gane. Ta ce duk da Safina ta samu mijin da za ta aura, sam ba shi ne a ranta ba, har yanzu tana nan tana ɗawainiya da soyayyar Suleiman a ranta, so mai tsanani, son da ya dab da yin wutar kwantar da ita, kuma shi ma Suleiman har yanzu yana son tsoron abokinsa ne masa shammaki ya hana shi ba da kai bori ya hau. Da sauri Ilyasu ya dube ta, wani abokin nasa? Bisa wani abokin nasa? Bisa binciken da na yi ban dinga da nake na gano har yanzu da sauran soyayyar Safina a zuciyar Suleiman, amma kai yake shakka saboda ya san ba za ka taɓa goya masa baya ba. Har yanzu ban yarda da wannan hasashen naki ba, tunda kina kwankwanto ina son ka sa ido a kansa, ka lura da duk irin yanayin da yake ciki. Sannan ina son ka sani a yanzu haka yar uwa tana kwance a gadon asibiti cikin mawuyacin hali, cikin ta yi tsanani har ya shafi zuciyarta, kuma duk haka ya faru sakamakon soyayyar Suleiman. A ranar ya ce subhanallahi, wannan asibitin take? Asibitin Nasarawa, tana kwance a Media.
Anya Allah ya bata lafiya, amma me yasa kike neman goyon bayana akan al'amarin Safina? Saboda kai ɗin wani jigo ne na ɓangaren rayuwarsa, kai masoyi ne na ɗan uwa shine, sannan kuma kai shaƙiƙin aminin sa ne wanda duk duniya shi da tamkar ka. Wannan dalilin ne yasa nake neman goyon bayan ka, nake neman haɗin kanka domin mu haɗu mu shawo kan Suleiman ko a samu ceton ran 'yar uwata, a kuɓutar da ita daga halin da take ciki. Haba Rahama, kar ki zama mai son kai mana, kar ƙaunar da kike yi wa 'yar uwarki ta makantar da ke har ki san yanke hukunci na adalci. Kar ki wani a lokacin can baya da 'yar uwarki ta wulaƙanta mu, ta muzanta mu, ta yi mana butulci, ta riƙe mu, a bar mu mu ma mu kuka mu fitar da hawayen baƙin ciki. Haƙiƙa na san baka kyauta ba abin da ta yi a ce baya ta yi kuskure, amma a ƙarshe a yi nadama ta roƙi gafarar ku har kuka manta Ubangiji da ya halicce mu, mukan yi masa laifi kuma mu nemi ya yafe mana, balle mu 'yan adam ajizi ne yawan kuskure ga junanmu. Sannan kanka ne cewa Allah yana farin ciki da bayinsa masu afuwa, ka kai ma ka yi mata afuwa domin ka dace da samun falalar mana. Allah ya mana alƙawari ga bayinsa masu afuwa. Tabbas yana da kyau idan ka munanawa mutum ya nuna fushinsa, amma ina son idan aka nemi gafarar sai ya yafe masa. Abinda nake son gani Allah Iliya, duk ɗan adam ajizi ne zai iya yin kuskure, don haka Safina mutum ce kamar kowa wadda bata kauce ta kuskure ba. Ina haɗa ka da girman Allah ku yi haƙuri ku yafe mata laifukan da ta yi muku a can baya. So nake ku mantar da komai ya wuce kamar a baya ba. Iliya ya ɗan shiru yana sauraron sai dai ta gama bayan sannan ya ɗago ya dube ta. A wannan karon babu wata jayayya ya ce shikenan Rahama, komai ya wuce, mun yafe mata, Allah ya yafe mata. Jinyar da Safina take kuma Allah ya bata lafiya. Insha Allah za mu zo har asibitin mun duba ta idan ba da son samun lambar wayarki. Babu wata damuwa. Ta karɓi masa lambar ya shiga wayar sa, daga nan suka yi sallama har yi wa 'yarta kyautar kuɗi, amma ƙimi-ƙimi suka ƙi karɓa. Sun burge Iliya sun sosai, da ganinsa sun samu kyakkyawar tarbiyya. To masu sauraro, anan za mu dakata, sai ku saurare mu a shirin na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.